Masallaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan almuru mai albarka. Yau muna ranar Talata, mai ya zama 10 kace ko ga watan Safar, hijira 1444, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan Satumba, miladiya shekara 2022. Hallarar mu a majalisinmu da muke karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikhul Allama Al-Imamu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Cikin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Muna karatu ne a cikin hadithin Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, yayin da yake ba mu labarin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan hadithi mun zo daidai lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da tawagarsa suka zo Arafa, amma ba su riga sun shiga cikin farfajiyar filin Arafa ba. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tuni ya yi umarni an buga masa tanti a wani waje da ake cewa Namira. Da ya zo wannan waje Namira, ya zo wajen da rana, don haka ya jira har zuwa lokacin da rana ta karkata, wato azahar ta shiga. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya sa aka kira sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa sahabbansa khutuba. To wannan khutubar ita ce muka tsaya a kanta a karatunmu na wancan sati. Mun karanta ta amma ba mu fassara ta ba. Don haka za mu tashi daga farkon hudubar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hutuba. Jabir ya ce wa kala, sai Annabi ya ce a hudubarsa, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum. Lallai jinanenku da dukiyoyinku ku musulmai haramun alaikum, haram ne a kanku. Wato jinin kowane ɗayanku da dukiyar kowane ɗayanku tana cikin haramiya sai da haƙƙi. Ba a taɓa jinin musulmi sai da haƙƙi, ba a taɓa dukiyar musulmi sai da haƙƙi, ba a taɓa mutuncin musulmi sai da haƙƙi. Idan babu haƙƙi to an aikata haram, shine haramun alaikum, an haramta muku. Ka hurmati yaumikum hadha, kamar haramcin wannan yinin naku, fi shahrikum hadha, a cikin wannan watan naku, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku na Makka. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wasu watanni, an haramta yaƙi a cikinsu, Kuma an ɗaukaki alfarmarsu. Waɗannan watanni sun haɗa da Rajab da Zulka'ada da Zulhijja da Almuharram. To wannan huɗubar Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ta ne ranar 9 ga watan Zulhijja. Da haka yinin yana cikin yini na watanni masu alfarma, sannan a cikin wata mai alfarma na Zulhijja, sannan kuma a gari mai alfarma na ainihin wato Makka. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ankarar da su cewa kamar yadda wannan yini da wannan wata da wannan gari suke da alfarma na haramcin keta wannan alfarma tasu, to haka jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku suke da alfarma na haramcin a keta wannan alfarma. Ala, ya ce ku saurara, kullu shay'in min amril jahiliyyati tahta qadamayya mawdu'un. Duk wani abu min amril jahiliyyati, daga al'amari na jahiliya, tahta qadamayya mawdu'un, ya zama yasasshe, abin yasarwa ƙarƙashin digadigaina. Mana duk akwai waɗansu mu'amaloli waɗanda a jahiliya ne aka saba ake yin su, amma sun saba wa tafarki irin na littafi, sun saba wa tafarki na nagarta. Da haka addinin Musulunci da ya zo ya kawar da su. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya buga misali da irin abubuwan da yake nufi na al'amuran jahiliya, da ya ce sun zama abin yasarwa ƙarƙashin digadigai na, ishara yake zuwa ga cewa addinin Musulunci ya soke su, waɗannan al'amura na jahiliya. Ya ce wa dima'ul jahiliyyati mawdu'atun, jina ne na basussuka a jahiliya, mawdu'atun, an soke. Duk wanda yake bin hakki na jini na wato ta'addancin jahiliya, to an soke wannan hakkin da yake bi ɗin, sai dai sabon hakki, amma na jahiliya an soke shi. Wa inna awwala damin ada'u min dima'ina, ya ce kuma farkon jini da ni zan soke daga jinanan ƙabilarmu, sai ya ce damu ibn Rabi'ata ibn al-Haris, jinin ibn Rabi'ata ibn al-Haris, kana mustardi'an fi Bani Sa'din, kana mustardi'an ko mustarda'an fi Bani Sa'din faqatalathu Hudhailun. Ya kasance ana shayar da shi a cikin a ƙabilar Banu Sa'ad, garin su Halimatu Sa'adiyya. To wannan ƙabilar ta shahara da shayarwa na kuɗi, ana biyan su. To shi wannan yaro ana shayar da shi a wannan yanki ko a wannan rugage, faqatalathu Hudhailun, sai ƙabilar Hudhail ta kashe shi. Sai runto ya tashi, ana nan cikin ƙoƙarin ɗaukar fansa. Irin waɗannan rigingimu irin na jahiliya, ƙabila kaza sun kashe wa ƙabila kaza, ƙabila kaza sun kashe wa ƙabila kaza, kuma yana nan a matsayin bashi, ana fakonsu, za a yi fansa. To irin waɗannan basussukan na fansa irin ta jahiliya, Annabi alaihi salatu wasallam ce an soke. Daga cikin jina ne wanda zai tabbatar da cewa lallai an soke shine ya ambaci jinin ɗan uwansa, ɗan ƙabilarsu ta Banu Hashim. Akwai wannan rigimar kwantacciya ta jahiliya akan cewa sai an ɗauko fansar jinin wannan yaro. To amma yau doka ta zo, idan an soke jina ne, to jininsa shine na farko da aka soke. To kaga tunda an soke hatta jinin nasa ƙabilar da ake bi bashi, da ake ƙoƙarin ɗaukar fansa, min babi aula sauran ƙabilu. Wannan shine tabbacin cewa an soke. Don haka babu sauran wato hakki na jini. Wa ribal jahiliyyati mawdu'un, hakan nan kuma riba irin ta jahiliya, Annabi alaihi salatu wasallam ce an soke.
To babu wata riba, kar a fahimci cewa akwai wata riba kuma wacce aka halatta, wacce ba a soke ba. Dama jahiliya ce ake riba, an danganta ta zuwa ga jahiliya ne, ba wai saboda yanzu ma akwai wata riba ba. A dama a jahiliyar aka santa, so an danganta ta zuwa ga jahiliya ne, dangantawa ta wato cewa kayansu ne, dama su aka sani da ita. Don haka riba wacce dama a jahiliya ake yin ta an soke ta. Wa awwalu riban ada'u, farkon riba da ni zan soke, min ribana, daga ribar ƙabilanmu, daga ribar danginmu, riba Abbas ibn Abdul Muttalib, ribar Abbas na Abdul Muttalib baffansa kenan. Ya kasance yana bin basussuka kuma da ruwa. Da haka yau an soke karɓan ruwa a bashi. Don haka duk wani wanda ya san yana bi bashi na ruwa na riba, to an soke, sai dai a da masa da asalin kuɗinsa da ya bayar, amma banda abin da ya ɗora na ruwa. Farkon bashi mai ruwa da zan fara sokewa, don kusan dokar, wato doka ce mai tasiri akan kowa, shine bashin bafana Abbas. Na soke abin da ya ɗora na ruwa, in zai karɓi uwar kuɗinsa ya karɓa, zai yafe ta yafe, an kansilin. An gane ko? Yau Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innahu mawdu'un kulluhu, dukkan abu, dukkansa gaba ɗaya an soke, abun sokewa ne. Mana dukkan riba gaba ɗaya abun sokewa ne. Abin da ake nufi a nan shine wato duk wanda ya san cewa yana bin rara ta riba, idan abin da ya rage kenan a biya shi, to baya bin komai. Idan kuma akwai uwar kuɗin ba a biya shi ba, to a biya shi iya uwar kuɗin, amma banda abin da ainihin wato ya ɗoru a kai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Allah ta'ala ya ce, ya ku mummunai, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya ɗoru na riba, abin da duk ya zama shine ƙari na riba, ku bar shi. Mana ba a hana ku karɓan asalin kuɗaɗenku da kuka bayar bashi ba, amma an hana ku karɓan abin da kuka ɗora na ruwa daga lokacin da dokar karɓar riba ta sauka. Kuma a jahiliya sun saba cewa galibin ribarsu a cikin hada-hada ce ta basussuka na kuɗi. Shi yasa mai risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa wa kana ribal jahiliyyati fi duyun, ribar jahiliya ta kasance a cikin basussuka ne. Don haka ko dai idan an baka bashi, ko ka dawo da shi akan kari, ko kuma a ƙara maka. To da haka suke kakkarawa da ita ce ribar da yanzu ribar da bankuna suke ta'amuli da ita, bankuna masu ba da bashin kudade, shine ko dai ka kawo a kwanan wata kaza, ka kawo abin da aka yanke za ka kawo, ko kuma idan ya tsallake wannan kwanan watan za a sake ƙara maka kuma a sakamakon wannan jinkiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubarsa ya ce, fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah dangane da sha'anin mata, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah, domin kun ɗauke su daga gidajensu da amincin Allah. Duk wadda aka ɗauki aure aka bashi, to amana aka danka a hannunsa, domin idan iyayenta sun san za ka kashe ta, ba za su baka ba. In sun san za ka cutar da ita da duk wani dangin cutarwa, suna son su, ba za su baka ba. Duk da kaga ya ɗauki kayansa da yake so ya danka a hannunka ya juya baya, yarda ya da kai. In bai yarda da kai ba, ba zai wannan garajen ba. To idan kuma har yi hakan ɗin, to a tsammaninsa za ka yi masa tattalin abin kamar yadda zai tattalin kayansa. To shi ita ce amanar, kuma shi ne amincin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sani cewa kun ɗauke su ne da amanar Allah. Sai ya danganta amanar ma zuwa ga amanar Allah. To dukkan amana Dukkan amana, wato amana ce ta Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yarda da kai, ya ɗauki al'amarinsa na amana ko na dukiya ko na zan, to yarda ce manzonsa alaihi salatu wassalam. Haka ku sani cewa kun karɓe su da amana ce, amanar Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, sannan kuma kun halatta wa kanku farjojinsu da kalmar Allah. Mu dai musulmai, idan za a ɗaura aure, to ba ka rasa sunan Allah a cikin ɗaurin aure, ko ai inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, ko kuma ai salatin annabi goma goma. Wani wuri ma ka ji har a ƙara da Fatiha da salatul fati, wa duk dai ƙoƙari ake nuna kayan na Allah ne. To duk aka yi wannan abin a ƙoƙarin a ɗauka a danka a hannunka, kai ka san an baka babban al'amari tsakani da Allah. A tara mutane a kira sunan Allah, a inna alhamdulillah, a salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauka a baka, iyayenta su juya su tafi a barka daga kai sai ita. Ba wasanta aka yi ba, bakinta aka yi ba, ba laifi ta yi a gidansu ba, aka kawai a ɗauka a baka a juya a tafi. Kuma daidai lokacin da ta kawo amfani, a lokacin tafi iya shara, a lokacin tafi iya wanke-wanke, a lokacin tafi iya wanke tufafin mahaifiyarta, a lokacin tafi iya girki, a lokacin dai tafi kawo, tafi amfani hatta a tsakar gidansu. Sai aka ɗauka aka kawo maka. Bayan an gama mata wahala da an share mata kashi, an share mata majina, an sa mata tufafi, an biya mata kuɗin makaranta, an yi waye, an yi fama da kukanta da shagwabarta da komai ɗinta, an gama duk rikicinta, duk an gama. Sai da ta kawo daidai amfani za a mora, sai aka ɗauka aka kawo maka. Aka yi kaji tsoron Allah. Kuma sannan aka zo sai da aka kira sunan Allah aka ɗauka aka baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ku sani cewa farjinsu ya halatta muku da kalmar Allah. Walakum alaihinna alla yuti'na furushakum ahadan takrahunahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna da hakki alaihinna akan su, alla yuti'na furushakum ahadan, kada su ainihin wato sanye, kada su sanye gidaddajinku ahadan wa wani takrahunahu da kuke kinsa. Nan furush a asalin kalmar ta shimfiɗi ce, amma gida ake nufi. Eh, gida ake nufi. In ka fassara shi ke cewa kar ku sanye gadajenku wanda suka ki, wato wanda mijin ya so kenan sai a sanya masa gado. Kaga ba haka zancen yake nufi ba. So abin da malamai suke fassara shi da gida, kar ku sanye gidajen, kar ku sanye gidajen ku wa wani, wato wanda ainihin wato yau wanda kuke ki. Wa Allah yutina furushakum ahadan takrahuna, kar mata su sanye wa wani gidajenku, shiga gidajenku wanda ku ba kwa son su shiga. To dukkan wadda mijinki baya son ya shiga gidansa, to ba ki da hurumin ki ba shi dama ya shiga. Idan kika ba shi dama ya shiga, kin keta alfarmar ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta doka. Haka wadda mijinki bai yadda ki bashi abinci ba, bai halatta ki bashi ba. Wadda mijinki bai yadda ki waya da shi ba, bai halatta ki waya da shi ba. Wadda mijinki bai halatta ki magana da shi ba, bai halatta ki magana da shi ba. Ke ba kya zuwa da taki dokar ki ce, a ai ke kaza kaza ɗinki ne, ai kun saba, ai dama ku kaza, ke kaza, ke kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuke ki, to kuna da haƙƙi akan mata kar su bashi dama. Shikenan, ita ce dokar. Fa in fa'alna zalika, idan kuma suka aikata hakan, kun musu dokar suka ki bi, fadribuhunna, to ku dake su darban ghaira mubarrihin, amma duka ba mai tsanani ba. Ku dake su amma duka ba mai tsanani ba. Kaga idan Annabi sallama ya ce ku dake su sai shiru, bai yi wa dukan da baibayi ba, to za a zo malamin usul su saki lafazin su ce ai ya zama lafazi ne mutlaq, duka kawai, duka marar geji. Amma sai ya ce ghaira mubarrihin, duka wadda ba mai cutarwa ba.
Wasu malamai suka fassara shi da fasa jiki, duka ba mai fasa jiki ba, mai kumbura jiki ba. Don haka tsananin da ake nufin kenan kar ya kai ga kumbura jiki ko fasa jiki, ba wai rashin, ba wai tsananin da ake nufi kar su ji dukan ba. In ba za su ji ba kan ya zama ba shi da ma'ana kenan, ba duka ba kenan. Kamar yadda wasu suke cewa ai da cunar riga, ka dan riƙe cunar rigar ka, ka dan fatta mata haka, to kaga ba shi da amfani kenan, gwanda hakura ma ba yi ba, ya zama wasa kenan. Da haka tunda aka ce duka, to duka ake nufi. Meye ma'anar duka? To abin da ya zo maka na ma'anar duka shi ake nufi. Kawai dai kar ka kumbura jiki, kar ka fasa jiki. Amma zai iya sa kuka, zafinsa zai iya sa kuka, saboda ladabtarwa ne ai, ladabtarwa ne. Duka ma bai sa kuka ba, bai ba duka ba ne, ba da ku ba kenan. Duk ko ɗanka ne ka fenta shi ya tashi ya kaɗe rigarsa ya tafi, haushi za ka ji, a haushi za ka ji. Amma ɗan yi bori ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi hawaye, to shine ya da ku kenan ai, gani da Allah. To haka matar ma sai ta da ku yadda za ta yi kuka, ta yi hawaye, to shine an yi duka. An gane ko? To amma ban da fiska, ba a dukan fiska, ba a dukan ƙirji, da duk wani wuri wadda zai zama idan zafin dukan ya samu wajen, to zai iya haifar da wata jinya kuma ta daban. To ba wurin duka ba ne wannan. Annabi alaihi salatu ce duka, amma duka ba mai tsanani ba. Walahunna alaikum rizquhunna, su kuma suna da hakki a kanku na me? Rizquhunna, arzuta su, arzuta su. Nan arzutawa ana nufin infaki, infaki, ciyarwa, shayarwa, da abin da duk yake da alaƙa da ciyarwa da shayarwa da kayan bukatu na dole da na wanda ba na dole ba, na mustahabbi, du hakkin miji ne. An gane ko? An kira shi arziki kawai. Arziki duk wani abin da zai zama dangin walwala na rayuwa yana cikin arziki. To suna da wannan hakkin ku a kanku. Wa kiswatuhunna, da yi musu tufafi, bil ma'arufi. To kun ga a nan ma Annabi sallama da bai ce bil ma'arufi ba, da nan ma da rikici ya haɗu. Ku arzuta su, ku tufatas da su, sai aka ce bil ma'arufi, da yanda aka saba. Al ma'aruf a nan yadda aka saba. Akan fassara ma'arufi da kyautatawa. To amma abin da ma'anar hakikaninsa ke nufi shi daga urfi ne, al'adar ku, yanayin al'adar ku. So dukkan riko na aure ana yin sa ne da irin tsarin al'adar wajen da auren yake. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ta'ala ce ku rayu da su mu'amala aure bil ma'ruf, da wato yadda aka saba a urfin ku, al'adar ku, yanayin tufafin, yanayin ciyarwan, yanayin ɗakin kwana da sauransu. Duk wannan yana ana la'akari da al'ada. Daga al'adar isama, kar a yi ƙasa da, idan aka yi ƙasa da al'ada to ba a sauke hakki ba. Amma daga al'adar isama, to abin da ya ɗoru akan al'ada, ana ci sau uku ka ciyar sau biyar, ana tufafi kala ɗaya a sallah kai kala uku, to kaga wannan daɗin da ka yi kyautatawa ce shi kuma. Yana daga kyautatawa. To kar ka yi ƙasa da haka, ana yi ka zo ba ka yi, ko ana yin uku ka zo kana yin ɗaya. A'a, kar ka zama haka. Sai dai idan akwai dalili na kashi da rashi wanda aka samu fahimta tsakaninka da iyalin naka. Na ma in ba a san fahimta ba, tana da hakki ta ɗaga magana, ta nemi rara, tana da hakki. Amma idan aka samu fahimta, aka daidaita, ta yarda da hakan ɗin zuwa a samu dama, shikenan. Wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Dan yana cikin mawuyacin hali, ba laifi dan an saurara masa zuwa ya samu dama dama. Don haka arzuta mata da tufatas da su hakki ne akan maza. Shi sa zaka ga mata a mahanga ta addinin Musulunci yan gata ne, saboda ita mace Babu a yadda musulunci ya kiraye ta ta tashi ta nemo na kanta. Ba a yadda musulunci ya kirayi mace ta tashi ta nemo na kanta, ba a kira ta ga haka ba. Wa in kana ya halatta, ya halatta ta sayar, ya halatta ta saya, ya halatta, ya halatta ta yi kwadago, ya halatta a biya ta in ta yi kwadago. To amma musulunci bai kiraye ta zuwa ga ta tashi ta nemi na kanta ba, saboda ba ɗora mata nauyin kowa ba, ba nauyin kowa ƙarƙashin mace, ba nauyin kowa a kanta, ba wani halittacce wato ƙarƙashin mace, sai in dabba ce tata da ta mallaka, sai wannan dabba ta zama tana da hakkin ciyarwa a kanta, saboda dabba ce ta mallake ta, ko kuma bawa ne nata da ta mallaka, wannan ma sai zama da hakki na ciyarwa a ƙarƙashinta duka. Kuma dama ai ta wata fiskar bawa yana kama da dabba. To in ba irin wannan halittun ba, babu wani ƙarƙashin mace. Ɗan da ta haifa a cikinta yana ƙarƙashin kulawar ubansa ne. In ba uba, yana da waliyai, su ne suke da kulawa a kansa. To haka ita ma mace, mahaifinta, mijinta, yayyanta, ƙannanta, har zuwa ga 'ya'yanta, har mace za ta haifi ɗa ya zama shi ne waliyinta. A Malikiya ma suka ce idan mace tana da ɗa namiji da ya balaga, ta tashi za ta yi aure, to shi ya fi cancanta da aurar da ita, ya fi ubanta ma, ko ubanta yana raye, ɗanta ya fi ubanta martaba a walittakarta. Aka ce ya kuma ɗa zai fi uba bayan uban shi ya haife ta, kafin ma ta san ɗan uban ta fara sani? Sai suka ce eh, saboda ai ɗan ya fi uban wato kusaci da zaɓa mata mijin da ya dace. Shi mijin ya riga ya girma, ita ta riga ta gama fita a kansa, ta haife wannan ɗan kan, ai shi kawai ta yi aure, ko ma waye ta aura kawai, ba shi da matsala, ba damuwarsa ba ce yanzu ya tace mata miji. Amma ɗanta yana da damuwar mijin da za ta aura. Haka sai a waye gari mace tana hannun kulawa, ƙarƙashin kulawar ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alamomi na ƙarshen duniya shine za a wayi gari a samu lokacin da mace 50 ƙarƙashin kulawar namiji guda ɗaya. An yi so? Na a da ɗan saura yanzu maza suna tsoron mata, ana tsoron aure, ana tsoron haihuwa yanzu ko? Ana tsoron aure, ana tsoron haihuwa. Ita ma haihuwar daƙile ta ake, shi ma auren, to kuma matan taruwa suke ba. To da haka da haka ne za a zo a waye gari 50 ɗin sun taru maka. Matakka ɗaya, ‘ya'yanka biyar, ka gama takaitawa, amma babanka ya mutu ya bar maka ‘yan mata, wanka ya mutu ya bar maka ‘yan mata, kaninka ya mutu ya bar matarsa, ya bar ‘ya'yansa. To ya za ka yi? To shine da haka zai kaga ka gama tattarewa, ka gama tattarewa, amma kuma an tara maka kamar 30. Shi za kawai namiji ya shirya wa kafaɗarsa ɗaukar nauyi kawai. Ya shirya wa kafaɗarsa ɗaukar, dan baka san ta ina zai bullo maka ba nauyin. Ka shirya wa ɗaukar nauyi kawai, ita ce, shine namijin dama. Shine namijin. Amma aka zama da raki, kana tsoron rayuwa, kana fargabar rayuwa, ba mutuwa za a yi ba. Akwai mai tabbata ne? A to, ko wuya tana kisa? Wuya ba ta kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi. Yace haƙiƙa na bari a cikin ku ma lan tadillu ba'dahu, abin da a bayansa ba za ku taɓa ɓata ba, in i'tasamtum bihi, Idan kun yi riko da shi, in dai kun yi riko, riko kuma na ku duka, domin al'i'tisam ma'anarsa ba iya riko ba ne, haɗin kai. Idan kun haɗa kai kun yi riko da shi, ba za ku ɓata ba. To na bar muku abu ɗaya, in kun haɗa kai kun yi riko da shi ba za ku bar shi ba. Sai ce kitaballahi, littafin Allah. Kitaballahi, littafin Allah shine alqur'ani. To sunna fa, a duk yadda ka ji alqur'ani sunna tana wajen, ai ba sa rabuwa. Idan aka ce alkitabu wa sunna, to an yi ware wake kenan. Amma idan aka ce alkitab, to alqur'ani yana ciki, ai sunna tana ciki. Aka ce as-sunna, alqur'ani yana ciki, baka raba su. Saboda wasu saƙonnin na alqur'ani cikon su yana sunna, wasu saƙonnin na sunna fahimta su tana alqur'ani. Haka ne abun yake. So baka raba su, abu ɗaya ne. So a wani mahalli suna zuwa a abu ɗayansu, a wani mahalli kuma suna zuwa a abu biyunsu, ya danganta. Kamar musulunci da imani ne, ba za ka iya raba musulmi da mumini ba a waɗansu mahallin. In an zo wata magana ta falle ta abin ta keke da keke, ta faffalle zance, to shine sai a ba da musulunci wata ma'ana, a ba da imani wata ma'ana. Amma galibi idan an ce mumini, musulmi ake nufi. In an ce musulmi, mumini ake nufi. Da haka littafin Allah na bar muku shi, idan kun haɗu kun yi riko da shi ba za ku ɓata ba. Wa antum tus'aluna anni, ya ce kuma za a tambaye ku dangane da ni, ji Annabi alaihi salatu wassalam. Za a tambaye ku dangane da aina gobe kiyama. Yace fama antum qa'ilun, me za ku ce in an tambaye ku? Qalu, suka ce nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Abinda za mu ce shine mu shaidu ne, nashhadu, mun shaida. Kun san shaidawa ya hada abin da kake faɗa a baki shine a zuciyarka. Da haka mu mun shaida annaka qad ballagta, cewa ka isar, baka bar komai ba, ka isar, wa addaita, kuma ka sauke nauyin da aka ɗora maka, wa nasahta, kuma ka yi duk abin da ya dace, ka ba da kowane al'amari hakkinsa. Wannan shine asalin annush. Annushu shine baiwa kowane al'amari hakkinsa. In ka ce kuma ka yi nasiha, to abin da za a fahimta, Bahaushe abin da zai fahimta an ce ka yi nasiha shine ka yi wazi. Annabi alaihi salatu wasalam ba iya wa'azi kawai ba. Wa nasahta, ka sauke duk wani hakki, duk wani ma'abocin hakki ka ba shi hakkinsa. Shi yasa da Annabi alaihi salatu wasalam ce addinu an-nasihatu, addini nasiha ne. Qulna liman, sahabbai suka ce, muka ce nasiha gawa? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To idan ka ɗauke shi da ma'anar nasiha ta wa'azi, to sai kai ta dibi-dibi. Addini nasiha ne, wato wa'azi, wa'azi gawa? Sai aka fara cewa lillahi, ga Allah. To daga nan za ka fara samun matsala. Yara su tambaye ka a islamiyya ko matan aure, ce gabata malam, ka ce nasiha ga ya ake nasiha wa Allah? Ce ito asali dai lokacin wato yadda abin yake, suke ta bayani, ke ta ƙoƙarin yin bayani, ta ƙoƙarin fashin baki da bayani. Ya daidai nasiha daga an-nusha min ba da hakki. Addini an tattara shi gaba ɗaya akan ba da hakki ne, sauke hakki ne. Ka sauke hakkin Allah, ka sauke hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sauke hakkin littafin Allah alqur'ani, ka sauke hakkin shugabanni, ka sauke hakkin sauran farar hula. Kuma su suka fi yawa farar hula. Eh, sosai. Iyayenka suna ciki, iyayenka suna ciki, matanka suna ciki, makotanka suna ciki, bakonka yana ciki, wanda ya baka amana yana ciki, wanda ya baka jiya yana ciki.
Wadda ka ba aiki yana ciki, wadda gashi nan dai a sauke wa kowa hakkinsa. Duk wanda ya lakanci wannan to yayi musulunci. Musulunci bai fita daga da'irar ababen nan biyar ba. Ka sauke hakkin Allah, hakkin manzon Allah, hakkin littafin Allah, hakkin shugabanni, hakkin sauran farar fula abokan rayuwarka. Shikenan khalas. Zaka je lahira ba mai bin ka bashin hakki. Shine kai musulunci. Don haka ya ma'aikin Allah, mun shaida ka sauke, ka ba da duk wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, ba mai bin ka haƙƙi. Shine wa nasahta. Faqala bi usbu'ihi sababa yarfa'uha ila sama, sai ya ce yayi nuni da yatsar shi as-sababa, as-sabbaha kenan, wannan manuniya, yarfa'uha ila sama, yana daga ta sama, wa yankubuha ila nasi, yana kuma karkata ta zuwa ga mutane. Yarfa'uha ila sama wa yankubuha ay wa yamiluha ila nasi, zuwa mutane, daga sama ya nuna mutane, yana haka yana nuna mutane. Wato Allah madaukakin sarki shine shaida tsakanina da ku, shine alakar haka da haka. Yana Allahumma shahad, ya Allah ka zame shaida. Allahumma shahad salasa marrat, sai dai faɗa sau uku. Ya Allah ka zame shaida. Su da kansu sun amsa na gama. Jama'a, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara ba da alamomi na bankwana. Shikenan ya isar. Kuma yanzu ya tambaya waɗanda aka aiko shi gare su sun ce ya isar, ya gama, kuma duk wani ma'abocin haƙƙi ya ba shi haƙƙinsa. To kaga shi yasa ba za mu taɓa shiryawa da bid'a ba, domin bid'a wani abu ne na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan sahabbai ya tambaye su sun kuma amsa masa, ya sauke nauyi, ya isar, duk mai hakki ya ba shi hakkinsa, kuma sai bayansa kuma a zo da waɗansu abubuwa a buhuna, ba zai karɓa ba, mai karɓa. Shi sa mun ce a faka su, bai kamata ya zama abin rigima ba, kawai ajiye su a faka su. Inda mai jayayya ya taho da su lahira, a je can a tattauna. In ba mu yi ba a gafarta mana. Eh, in abin yi ne ba mu yi shi ba sai a gafarta mana ai. An san me yasa ba mu yi ba. Akan mu je ana cewa me yasa kuka yi. Mu zo muna lankaya malam wani, malam wani, kuma duk wani malam wani da ka sani a lokacin gani za mu samun sa zaka yayi tsilli tsilli, kuma yana maka musu, yana maka jayayya. To har za ana wannan rinton bai taso ba. An gane ko? Annabi alaihi salatu wasalam haka yayi wannan wa'azi, haka yayi wannan wa'azi alaihi salatu wassalam. Me ya faru? A mai shi ne fa mu ci gaba. Tayyib. To wannan shine ƙarshen hudubar Annabi alaihi salatu wassalam wanda Jabir ya kawo. Kun ga yadda ya taɓo al'amura daban-daban, ya kuma faɗakar, ya kuma ja hankali. Thumma adhana Bilalun, sannan Bilal ya kira sallah. Thumma aqama, sannan yayi iqama. Fa salla dhuhra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya salla azhar. Thumma aqama, sannan Bilal ya sake yin iqama. Fa salla al-asra, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ja su sallar la'asar. Walam yusalli bainahuma shay'an, amma bai sallaci komai a tsakaninsu ba, wato bai nafila ba. An gane ko? Wannan sallolin idan kun kula an yi su tare, amma idan ba a manta ba a wani lokaci ne? Da azahar ne.
Da rana ta karkata ne Annabi alaihi salatu wasallam ya huɗu ba. To idan kun kula da azahar ne akai azahar akai la'asar, wanda wannan shi ake cewa jam'u taqdim, jam'i na gabatarwa, shine a jawo sallar gaba ta samu sallar farko. Mun yi a wannan littafin. Yana daga cikin hujjojin cewa an samu jam'u taqdim a musulunci, wannan jam'in da Annabi alaihi salatu wasallam yayi tsakanin azahar da la'asar a lokacin azahar a wannan wuri na Namira. Jayyid. Sannan idan kun kula aka ce sannan Bilal ya kira sallah, sai yayi iqama akai azahar, sai yayi iqama akai la'asar, ma'ana bai sake kiran sallah ba. Wanda wannan hujja ce mai ƙarfi ta jamhurin malamai da ke nuna cewa idan za a haɗa salloli guda biyu to kiran sallah ɗaya ake musu. In an yi kiran sallah ɗaya to ba buƙatar sallah ta biyun a sake kiran sallah, domin Annabi alaihi salatu wassalam a yanda aka rawaito bai taɓa haɗa salloli biyu na farilla da kiran sallah biyu ba. Kiran sallah ɗaya ne amma iqama biyu. Idan kun kula, Bilal ya yi iqama a zahar, ya yi iqama wa la'asar. An fahimta ba? Don haka kiran sallah ɗaya ne ake yi, ba a sake wani kiran sallah. Mecece hikimar kiran sallah ɗaya banda na biyu? Hikimar shine kiran sallah ana yi ne don gayyatar na nesa, wanda baya kusa ya yi maza maza ya hanzarta ya tafi wajen sallah. To yanzu an yi kiran sallah, na nesa sun tafo, yaushe suka koma balle a sake kiransu? Sun tafi an yi sallah, da haka suna nan. Tunda suna nan yanzu kuma wa za ka sake kira daga nesa ya zo? An riga an zo an yi sallah, so ba buƙata. Ita kuma ikama an karar da wadda yake kusa ne cewa za a shiga sallah. Da haka shi yasa akwai buƙatar a sake yin ta, domin duk wanda yake kusan ya ankara cewa an shiga wata sallar. To da wannan za mu fahimci wani abu guda, cewa a yanzu da ake haɗa salloli magariba da isha a sanadin ruwan sama, kiran sallah ɗaya ake yi galibi, ba biyu ake ba. A Malikiya ne suka ce a yi biyu, amma na biyun suka ce a cikin masallaci, a cikin masallacin ma a sassauta murya. To daga ƙarshe dai ka iya cewa ba shi da amfani. To kaga abin da yake faruwa a yanzu, da yake muna da amsa kuwa, muna da amsa kuwa loudspeaker a masallatai galibi. Idan an kira sallah, an shiga sallar magariba, an yi ta da loudspeaker, sai aka shiga sallar isha, me ya ma'anar ta da loudspeaker? Ba shi ma'ana. Me yasa? Kiran sallah ma, to kiran sallah ma ba za a yi ba saboda mun faɗi hikimar. To me amfanin yin da loudspeaker? Saboda matsalolin lokacin wanda yake nesa ko kuma wanda suke gida kamar mata, wannan sallar isha da kuke bai shafe su ba. Ta iya yiwuwa ku sanya wasu matan masu sallar isha. Wata in ta ji an yi sallamar magariba an tashi ana isha, za ta iya tashi ita ma ta isharta, kuma ita in ta yi bai yi ba, ku kuma in kun yi yayi. Da haka wannan hukuncin na isha ku kaɗai ya shafa a masallaci. To me yasa ba za ku yi kayan ku kaɗai ba, sai kun gaure gari a ciki? Tai. Sannan idan kun kula ya ce walam yusalli bainahuma shay'an, bai sallaci wani abu a tsakaninsu ba, ma'ana bai yi nafila ba. Kenan idan za a yi jam'i tsakanin salloli biyu ba a nafila a tsakani. An yi magariba za a yi isha, to ba a nafila a tsakani, kace bari ka yi raka'a biyu nafila bayan magariba kafin a yi isha. A Annabi alaihi salatu wasallam ba haka yake yi ba. To wannan a sannan bai zo ba a cikin hadisin cewa raka'a nawa aka yi. Wannan riwayar bata zo mana da raka'a nawa aka yi ba. To amma kuma a wasu riwayoyi Ya bayyana cewa, ko a wasu hadisan ma ya bayyana cewa raka'a bibbiyu aka yi, azahar biyu aka yi ƙasaru, la'asar biyu aka yi ƙasaru. An fahimta? Yau, idan ba a manta ba, a wancan karatunmu na wancan satin, sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Amina ranar 8 ga wata, yau tarwiya, azahar raka'a biyu ce, la'asar ma biyu, isha ma biyu. To haka bibbi bibbiyun nan har a kammala aikin hajji bibbi bibbi ne. To su ma yanzu wannan jam'u a takadim da aka yi raka'a bibbi bibbi ne. To shi za ku ga a yanzu hakan nan za ku ga Arafa tana da huɗuba. Ranar Arafa za a ce huɗuba Arafa, galibi masu kallon talabijin za su ga akwai huɗuba Arafa. Kuma za ku ga za a ayyana limami mai jan sallah a Arafa zai yi huɗuba. Wa in kana yanzu a masallaci ne da aka gina shi a wannan wajen dai da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi huɗuba, na aka gina masallacin, a nan ne limamin yake, ana ake huɗubar, ake sallar. Amma Arafa tana da girma, so za ka iya samun kanka a wajen da har a yi sallar ma a idar kai baka ma ji komai ba, baka ma sani ba, saboda nisan tazarar da ke na tsakani. So ku a yadda kuke, to ku kuma za ku yi azahar, za ku yi la'asar, jam'u taqdim din kuma ƙasaru, amma ba huɗuba. Huɗubar an yi riga an yi ta can. An gane ko? Yau an riga an yi ta can. So ba buƙatar ku sai kun sake. Kamar ku makara ne a sallar Juma'a, ku zo ku samu an riga an idar, kun makara, sai za ku yi jam'i na sallar azhar, sai limamin ku ya hau munbari ya muku huɗuba. Thumma rakiba hatta atal mawqifa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau abun hawa hatta atal mawqifa, sai ya shiga Arafa har sai da ya je gurin tsayuwa. Faja'ala batna naqatihi alqaswa'i ila sakhrati, sai ya sanya wato tumbin ko cikin dabbarsa mai suna alqaswa ila sakhrati, zuwa duwatsu na wannan filin. Waja'ala hablal mushati baina yadayhi, sai kuma ya sanya wato hanyar tafiyar kafa, hablal musha, rairayi da ake bi a yi tafiya a kansa, baina yadayhi, a gabansa, ya fuskanci alƙibla kenan, ya fuskanci alƙibla. Tumbin wannan dabbar, cikin wannan dabbar na dama yana, duwatsun suna damansa, shine abu da ake nufi. Duwatsun Arafa suna dama da shi, hanyar wucewa ya fuskance ta, ya fuskanci alƙibla. Wastaqbala alqiblata, ya fuskanci alƙibla. Falam yazal waqifan, bai gushe ba a tsaye. Kun ji tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan taguwar shi ce mai suna Alkaswa, kuma ba akan dutse ba ne, ba akan dutse ba ne. Dutsen yana nan ana ce da shi Jabalur Rahma, Jabalur Rahma, dutsen Rahama, shi ake cewa dutsen Arafa, wanda za ku ga dan farin abunan a kansa, farar fila a kansa, ana ta hawa. Annabi alaihi salatu wasallam bai hau ba, shi dai tumbin taguwarsa ta tsagin dama yana ɓangaren dutsen, ya fuskanci alƙibla, ya tsaya waƙifan a tsaye. Da aka Arafa ba hawa ake ba, tsayuwa ake. Shi sai da aka ce hawan Arafa kuskure ne, tsayuwa Arafa ake cewa. In ka ce hawan Arafa sai ka dubulbulta wani sai ya ɗauka hawa ake, sai an aje sai an hau. A tsayuwar Arafa shine da dai, ba hawan Arafa ba. Falam yazal waqifan, bai gushe ba yana nan a tsaye, hatta gharabati shamsu, har rana ta faɗi. Kun ga yaushe ya zo? Da azahar. Da azahar ya zo, amma yana tsaye akan taguwa har rana ta faɗi, yana addu'a. Wa zahabati sufratu, fatsi na rana ya tafi qalilan kaɗan, hatta ghabal qursu, har ƙullon rana ya ɓace. Fatsi na rana ya tafi kaɗan, ƙullanta ya ɓace. To shikenan, daga wannan lokacin shine Ina ne? Ko socket yana da matsala ne? Inji ne? To mun kusa tashi, ya yi haƙuri injin. Mun kusa tashi. A ba shi haƙuri. Jama'a an fahimta? Yawa. Don haka shikenan daga wannan lokacin ne tsewa Arafa ya ƙare. Ba a fara tsayawa Arafa sai bayan azahar, mana sai azahar ta yi, sai a yi sallar azahar da la'asar, jam'u taqaddim kuma kasaru. Daga nan sai a shiga addu'a a tsaye idan mutum zai iya, in ba zai iya ba sai ya zauna, sai ya addu'ar ma gaba ɗaya. In mutum ba zai iya ba ko ya ga damar ma ba zai ba komai, ka je dai wajen. A ce da ya je shi kwanciya ya ta bacci, sai da aka tashe shi aka ce asbahata asbahata, kenan sai ya tashi kuma a kama hanya. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ne ya kafe ya yi addu'a. Ba a barin Arafa sai rana ta faɗi, saboda dole sai ka samu wani ɓangare na dare. Ba zai yiwu ka samu ɓangare na dare ba kuma sai idan rana ta faɗi maka kana cikin Arafa. Daga nan sai a kama hanya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ardafa Usama ibn Zaidin khalfahu, sai ya ɗora Usamatu ɗan Zaidu a bayansa akan taguwa ya ɗauke shi. Wa dafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kama hanya. Wa qad shanaqa lil qaswa'i zimama, alhalin ya takurewa wannan taguwar tashi linzami, ya ɗame mata linzami a taguwa, hatta inna ra'saha yusibu mawrika rahlihi, har sai da kan taguwar nan yana taɓa, shine yusibu, yana taɓa maurika rahlihi, fangalin siddinsa. Me fangali? Ina mahaya? Likafa. Yawwa, shine fangali. Yawwa, to shi sai da kanta yana yadda yake jan linzamin yake abin in ta sunkuyar da kanta, saboda kun ga tana ta mace raƙumi ne akwai wuya, so kan yana taɓa ainihin wato a wannan abin takawan, shine maurikar rahal, wannan abin takawan, saboda yadda yake. Meye hikimar haka da Annabi alaihi salatu wasallam yake yi? Na shine kar a yi sauri, domin idan an ce za a yi sauri za a yi hankada, za a yi tunkuɗa, za a yi ɓarna. A tafi a hankali. Wa yaqulu biyadihi, yana faɗin haka da hannunsa al-yumna na dama, ayyuhan nasu as-sakinata as-sakinata, ya ku mutane a tafi a hankali, a tafi a hankali. Kama ata hablan, kullama ata hablan min al-hibali arkhalaha qalilan hatta tas'ada. Duk lokacin da Annabi sallama ya je hablan min al-hibali, wato wani rairayi daga rairayin hanya, arkhalaha qalilan, sai ya sake mata linzamin kaɗan, hatta tas'ada, hatta samu ta haure rairayin. E baya zuwa rairayi ko tudu kuma ya tafi da ita a haka, wahala za ta yi mata yawa. So zai dan sauta sai ta samu ta hau. Hatta atal Muzdalifata, har ya je wani wuri da ake cewa Muzdalifa, fa salla bihal maghrib wal isha, ya sallaci magriba da isha a can. Ya sallaci magariba da isha a can. Anan hanya ana tafiya, kun ga rana ta faɗi, maimakon a sallaci magariba ba a yi magaribar ba, sai aka tafi. Sahabbai suna cewa as-salatu ya Rasulullah, as-salatu, sallah fa ya ma'aikin Allah. Wai Annabi za a tunawa sallah, sallah fa ya ma'aikin Allah. Shi kuma na as-salatu amamakum, sallar tana gaba. Eh, sallar tana gaba. Har sai da ya je Muzdalifa sai ya sallaci magariba da isha. Wala da muka na so mu hakura ne. To bari mu karasa a minti ɗaya, aka ce mu karasa minti ɗaya mu. Eh.
Mu ƙarasa minti ɗaya mu. An gane ko? Sai ya sallaci magariba wal isha da isha bi adhanin wahidin wa iqamataini, da kiran sallah ɗaya da iqama biyu, irin da muka yi a baya ko? Amma ishar raka'a nawa? Biyu. Walam yusabbih bainahuma shay'an, bai yi nafila tsakaninsu ta komai ba. Nan tasbihi na nafila ake nufi ba, bai yi nafila tsakaninsu ba. Thumma taja'a, sannan ya kwanta, hatta tala alfajaru, har alfajir ya keto. Annabi bai yi qiyamul layli a Muzdalifa ba. Wa sallal fajr, yayi sallar asuba, hina tabayyana lahu subhu bi adhanin wa iqama, lokacin da asuba ta bayyana masa sai ya sallaci asuba da kiran sallah da iqama. Yanzu an yi kwanan Muzdalifa, dan haka za mu hakura tun daga gari ya waye, to za mu tsaya a haka mai ta zama har sai idan Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu ci gaba daga wannan gabar. Abin da muka yi daidai, Allah ta'ala ya tara mu a cikin lada. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk.